بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan gida nashi, masallaci na Khalid bin Walid, mu saurari wannan muhadara da aka yi game da Gaza, wanda ke an kawo malamai wanda sun yi bayani. Ko da yake maganan Gaza cikin, kamar yadda bayani ya gabata, cikin awa 1, awa 2 ya yi kaɗan. Abin da yake tarihi ne mai tsawo tun kafin musulunci har musulunci ya zo, gashi kuma ya haɗu da ashratu sa'a, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da abubuwan da za su faru kafin tashin kiyama. Saboda haka maudu'i ne mai girma ƙwarai da gaske. Amma dai a taƙaice, shi yaƙi ɗan dibara ne, alharbu khud'a. Wani lokaci Allah da hikimar shi, in wa'adi ya zo na ya halaka abu, zai samar mishi sababin shi. Kamar yadda Malam Ali ya ce, yaƙin koren Yahudawa ba kwanan ne ya fara ba, ya daɗe, ya yi shekaru da yawa. Amma Allah kaɗai ya san mutanen da suka ta yaƙi tun daga manoma da malamai na ƙasar Falastin. Sun daɗe suna yaƙin, ba yanzu ne suka fara ba. Kuma abu ne wanda yake a cikin addini cewa wannan ƙasa ba mai iya mulkin wannan ƙasa sai wanda Allah ya yarda da shi. Su ma Yahudawa sun samu mutane a Falastin lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya shiga ƙasar, wanda shine kakan Yahudawa da Quraysh. Akwai mutane a wurin, amma Allah ya bashi wannan ƙasa, ya fitar da tauhidi da addini domin a bauta wa Allah. Saboda haka duk abin nan da ke faruwa, Allah shi ke dabbara shi. Amma me makasudin Allah shine a tuno fa akwai Allah Rabbul Alamin. Duk lokacin da mutane suka mance akwai Allah, to Allah zai jarabe su. Kawo Yahudawa wannan ƙasa wa'adi ne na Allah, kuma ɓarnar da za su yi a cikin ƙasa, kamar da Allah ya ce, latufsidunna marratayn, latufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira. Za su yi ɓarna biyu, sun yi na farko, yanzu suna yin na biyu. Duk wanda ya ga abin da Isra'il take yi na jefa bama-bamai tana kashe mata da yara, hankalinsu ya gushe. Duk dokar duniya da aka sani aka haramta, idonsu ya ɓace. Kowa ya san Bani Isra'il, har masu goya musu baya suna jin kunya. To bayan wannan ɓarna, wa'adin Allah zai zo kuma za a kau da su. To maganan masu yaƙi da Isra'il, kakka ka zargi wani ko wasu Fatah, kakka zarge su. Yasir Arafat ya yaƙi da Isra'il, daga baya kuma suka zo suka yadda a yi sulhu. A cikin sulhun nan a yadda da cewa Isra'il daula ce, kuma da sharuɗai wanda duk wanda ya ji su an cuci musulmi. Wanda yake su Hamas da Jihadul Islami sun ƙi yadda da wayannan sharuɗai.
Amma shi akwai abin da yake kallo. Ƙasashen Larabawa gaba ɗaya ba sa taimaka musu. Yanzu ba ku ga abin da ya faru a Gaza ba? Ana kashe mutane, maza da yara. Kun ji wani Balarabe ya ce uffa? Ba wanda ya taimaka. Kullum na buga ainal arab, ainal muslimun, ina Larabawa, ina musulmai? Kowa ya shuru, kowa ya laɓe. To sai ya ga cewa bari su yarda da wannan sharuɗan domin su samu sauƙi da sanin cewa ya san mutanen nan mayaƙa ne, ya san mutanen nan mayaƙa ne. Wanda ya magana da Yasir Arafat ya san shi, ya taɓa gaya mun cewa Arafat ya ce ka ƙyale su, ba wa'adin Allah ya ce za a ƙwace ƙasan ba, wa'adin zai zo. Kuma ya ce ai su mutane wanda Allah ya zaɓe su su wahala domin kare wannan masallaci, saboda haka ai su suna da falala ma akan sauran mutane domin su Allah ya zaɓe su, saboda haka za su zaure da dukkan wahalar da za su sha. To kaga in baka san abu ba sai kai ga kallon shi wani fasikin mutum, wani mutum baka san yadda mutane Allah ke da bayan shi ba. Saboda haka kowa yana da halin da zai yi. Yanzu da ya ce ya yarda da Isra'il, aka ce to an ba ku daula, kuma ku fito waje ku nemi daula. Yanzu da Yasir Arafat da Fatah sun ce ba ruwansu da Isra'il, ba su yarda daula ba kuma ba su yarda a yi zaman lafiya ba, za a yarda su yi ambasadoji a duniya? Ba za a yarda ba. Amma sun yarda, sun saka hannu, an yarda su yi ambasada a United Nation, an ba su siffar daula. Mutanen duniya ne suka ba su wannan siffar daula. Saboda haka suna da ambasadoji ko ina. Duk mai son taimaka wa Falastini yanzu sai bi ta hannun gwamnatin su ya taimaka musu ba tare da an tuhume shi da taimakawa ta'addanci ba. Domin Turawa suna da wani abu, kamar yadda Ali bin Abi Talib ya faɗa game da mata, ya tazallamna wa hunna zalimat. Bature zai yinka barna kuma yinka nuna kai ce kai ne kake barna, ya mare ka kuma ya hana ka kuka. Saboda haka dukkansu gaba ɗaya ƙungiyoyin Falastin dukkansu kowa da hanyar da yake taimakawa ta ganin wannan wa'adi da Allah ce zai zo a ƙwace ƙasar nan, tabbas za a zo a ƙwace ƙasar nan. Duk ƙasar da ke ta rayu da kashe wa'yansu, to ita ma tabbas za a kashe ta. Saboda haka wayannan da kuke gani ana kashewa shahada suka yi bi iznillah, amma yana ba da dalilin cewa su ma ƙarshen su haka zai zo. Wato Turawa suna da munafunci ƙwarai, ba su yarda da abin da ake kira reactionary terrorism ba. Wato in wani musulmi aka fusatar da shi, aka cuce shi, sai ya ɗauki doka a hannun shi ya yi shi ma wata irin ɓarnar da aka mishi, sai su ce bai da dalili, there is no justification for violence, bai da dalili. In ka ce ai ga abin da aka mishi, ce wannan ba dalili ba ne, no justification for violence. Sai ga shi yau an kai ma Isra'il hari, hari na soja. Daman soja abin da ake so almubagata yana daga ciki. Soja makiyinka ya ajiye makami ka afka mishi, yana ciki. Allah ma ya gaya muna, wadda allazina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Su ma haka suke, suna jira su ga cikin sakacinka sai su afka maka.
Su ma suka yi wannan, suka afka musu. Shine yanzu Turawa, abin da yake faruwa, abin da ya saba ma abin da suke faɗa na cin zarafin ɗan adam, cutan maza da mata da yara masu rauni, kashe su, hana su ruwa, duk yana cikin war crime. Duk Turawa sun faɗi wannan abu. Sai yau in an tambaye su abin da Isra'il take yi fa, sai su ce reactionary, suna rama abin da aka yi musu ne a 7 ga watan Oktoba. To sai yau kuka gane ashe akwai reactionary terrorism. So duk da da ake yi kuna kiran mutane terrorist, kowa terrorist, ba ku san reactionary terrorism ba ne? Reactionary. To yanzu dai hujja ta tsaya musu, kowa ya ga fasadin da Bani Isra'il suke a cikin ƙasa, kuma ya kamata duk wani musulmi ya taimaka. Allah ya ce, "Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Yanzu wa suke taimakawa ƙasan Isra'il? Ƙasar Amerika, an faɗa a nan ko? Da ƙasan Ingila, da ƙasan Faransa ko? Duk ba su tattaru suna taimakawa Isra'il ba? To yanda suka tattaru suna taimakawa Isra'il, ya zama mu ma wajibi mu tattaru mu taimakawa Falastin. In ba mu yi ba kuma, Allah ya ce mana takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za a yi wata babbar fitina da fasadi mai girma. Saboda haka taimakawan ya zama wajibi. To amma ya za ka taimaka? Ga hanya uku. Na farko, addu'a. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Wai dan sun zagaye su fa ba shine an ƙare yaƙin nan ba. Za ka iya cin bugawa yaƙi ɗaya, amma shi yaƙin gaba ɗaya, battle daban, war daban. Duk abin da ke nuna wa ishara cewa Isra'il ta riga mata an cinye ta wannan yaƙi. Mutane ne kun yi sati 3 kuna jefa musu bama-baman da ba a taɓa jefawa ba a duniya har yau, kuma kun zo da manyan motoci kun zagaye su da tanka-tanka, amma duk da haka, duk da haka har yau ana yaƙin nan, mutanen nan ba su miƙa kansu ba. To ai kun san kuma kun ja wani abu. Tun lokacin da Musa yake ba su ce, "Inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, wa in yakhruju minha fa inna dakhilun." Akwai qauman jabbarin. Ƙasar nan haka Allah ya aje mutane, mazaje ne, mazaje ne. Amma ku duba wani abu, shirye-shiryen da suke yi, kun ji shi a gidan rediyo? Ba kawai suna aiki ba? To mu ma mu rage surutu, mu yinka aiki. Domin kamar yadda Umar ya ce, ba alheri kana faɗan gaskiya amma la nifaza lahu, ba ka yi aikata shi. Duk abin da za a yi, mu yi shi shiru, mu taimaka wa kanmu, shine darasin da za ku ɗauka. Sannan mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu bar sukan junanmu. Me yasa nace mu bar sukan junanmu? Kun ga Fatah, an yi, an yi, an yi wannan yaƙin su soki Hamas sun ƙi. Kullum aka tambaye su sai su ce ai yaƙin nan ba 7 ga watan Oktoba ya fara ba, tuntun ya fara, saboda haka ba za su yi taliki ba. Ku kuna ganin su nesa kaman daban-daban, amma kansu ɗaya. Su Yahudawan kuna ganin su kaman kansu ɗaya su, amma su ma kansu me daban-daban yake. Saboda haka abin da ake so aiki, abin da za ka yanzu addu'a. Ku roƙa musu Allah, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su sabati, Allah ya ba su haƙuri wa ihtisab, duk abin da ya same su ɗauka daga Allah ne, amma nasara insha Allah za su same ta. Na biyu, ka ba da naka gudunmuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man jahhaza ghaziyan faqad ghaza, wa man khalafa ghaziyan fi sabilillahi fi ahlihi faqad ghaza." Ku taimaka musu.
Ga abin da za ka iya. Na uku shine sirrin Yahudu. Allah ya gaya muna lan yadurrukum illa adan wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Duribat alaihim adh-dhillatu aina ma thuqifu illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana. Yahudawa duribat alaihim adh-dhilla, Allah doka musu wulakanci sai duk inda suke sai wani abu biyu, wata igiya bi hablin min Allah wa hablin min nas. Shi yasa duk mai bayani zai ce ai duk mutane ne suka ba su makaman nan, mutane suka ba su dukiya, mutane suka ba su. Lokacin da Yahudu suka kama Baitul Maqdis a ƙasan Sharq al-Awsat, ba wata ƙasa banda Saudi Arabia da suke da tutar la ilaha illallah domin jihadin Muhammad bin Abdul Wahhab, babu wata ƙasa da take kirarin addini. Ita kanta Palestine din, ita kanta Misra, ita kanta Jordan, ita kanta Iraq, mutane sun koma sun bar addinin musulunci. Sai Allah ya jarrabe mu da Isra'il. Da suka zo suka ce me? Suka ce wannan ƙasa Allah ya rubuta muna. Nan aka fara batun Allah a wato gaban duniya, Isra'il. Allah ya ba mu wannan ƙasa, kuma wannan ƙasan ya ba mu ita, saboda haka ba mutum ne ya ba mu ba. Da suka kama Baitul Maqdis suka ce ba ƙarfinmu ya kama muna Baitul Maqdis ba, Jerusalem, suka ce ƙarfin Allah ne. To nan ne fa su ma mutane musulmai suka ce a to in kuna gadara kuna da Allah, ai mu ma muna bautawa Allah. In kuna gadara kuna da Taura, muna da Qur'an da yafi Taura. In kuna gadara da Musa, muna da Muhammad da yafi Musa. In kuna da addini, mu ma muna da Islam. Shin allura ba ta yi kyau ba? Shi yasa aka dawo Allah fa. Shi yasa aka dawo Allah. Duk da abin da Isra'il take yi, kuma da dawon da Allah da ya kawo musulmi sahwa islamiyya a yau ɗin da nake magana, har yanzu ƙasashen Larabawa shugabanninsu suna nan cikin ɗemuwan son duniya. A ce matsalan Falastinawa da aka kare su aka sa su cikin prison, suna nan suna ƙoƙarin ƙera missile. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum ko wa akharin min dunahum. Annabi ya ce ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu. Karfin nan fa shine abin da ake jefawa, missiles. Gaya mun ƙasar Laraba da ke yin missiles, amma mutane gashi an danne su suna ƙoƙarin yin missile ɗin da za su ɗan rama abin da ake musu. Me yake hana mu mu yi namu missiles ɗin? Anti-tank, anti-aircraft, mu yi su. Me yake hana mu? Mutumin da ke ɓoye a ƙulle a ƙasan ƙasa yana yi, kai da kake a waje me yake hana ka yi? Har a zo ana kashe 'yan uwanka kana gani, sai dai kama fara zargin su kace sun jawo kansu musiba. Saboda haka Yahudu suna amfani da mutane, kuma suna amfani da wata igiya daga Allah. To mun riga mun fi Yahudu fada wurin Ubangiji, mun fi su fada. Mu dawo wa Allah, na tuba zuwa ga Allah, mun ka bauta wa Allah kamar yadda Allah yake so, ala sunnati Muhammad. Kun ga mun riga su fada Ubangiji, saboda ka wannan igiya za ta tsinke. Na biyu, mutane, muna buƙatan taimakon mutane. Shi yasa in kuna magana, in kun ji wani Falastini ya ce haza sira'a laysa sira'a addini, ba magana addini bane, menene menene, eh haka magana take a duniya. Da haka ne zai ji shiga America, da haka ne zai shiga Ingila, ya nuna ma mutanen da suka Yahuda ta ruɗa ta ce kun gani ba yaƙin addini bane, amma ji abin da ɓarnar Yahudu take yi. Su ɗin kansu su ne kuma za su juya wa Yahudu me. Kuma an samu yanzu haka har cikin Capitol manya-manya 'yan siyasa na American kanshi har Yahudawa ma suna cewa wannan zalunci ne, bai kamata ba, dole a cire shi. Ashe kenan kada ka rena igiyar Ubangiji, kada ka rena igiyar mutane kuma. To mutane kullum zaka musu magana da abin da hankalinsu zai mai.
Zai ɗauka. Saboda haka in kun ji sun ce ai faɗan nan ba addini ba ne, shi ma yana cikin me? Yana cikin addini. Yana cikin addini, komai yana cikin addini. Allah bai gaya mana ba, alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'd Musa idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min wa abna'ina. Ashe in an fitar da kai daga gidanka, aka kuma fitar da kai daga 'ya'yanka, balle yanzu ma kashe su, wannan jihadi ne ko ba jihadi ba? To abin da suke jihadi ne. Ba sai sun ce jihadin ilal, akwai jihadul talab, akwai jihadul difa. Ba sai sun ce wai za mu yi ma daula islamiyya ba, kawai su yaƙi Yahudu don suna kashe su, don sun fitar da su daga gidajensu, wannan jihadi ne fi sabilillahi. Saboda haka ba sai mun barrara abin da suke ba, kuma kowa ya san Allah na tare da su. In ba haka ba, sati 4 ana jefa muku irin wannan bom din, Allah baya tare da su, tuni da sun sake. Kuma Allah ya ce wallahu ma'as sabirin. Saboda mu ta roƙon Allah, Allah ya ƙara ba su. So ku abu uku muke so: na ɗaya addu'a, na biyu ku taimaka. Suna da embassy, suna da embassy, mu taimaka. Na uku, tunda mu Allah ya ɗora a wannan ƙasa, mu ne kulafa na Ubangiji a wannan ƙasa, kada mu yadda Yahudu su samu gindin zama a ƙasar nan. Ta yaya? Ta siyasanta, siyasa ce. Kun ga ku in siyasa ya zo, in an zo kamfen da a zo daga mawaka, a zo ana rawa, ana wasu abubuwa, ba kwa tambayan 'yan siyasan tambayoyi masu mahimmancin da za su shafi rayuwarku, ba kwa yi. Da an zo an yi kiɗi, an rawa, an yi abin nan, shikenan, a cika stadium da mutane, a nan babba su naira 500, shikenan, sun tafi. A wannan taliya lokacin zaɓe ne ita kuma. Amma 'yan siyasa tambayar su ake yi, tambaya: me ra'ayinka game da tallafi? Za ka cire tallafin mai? In ya ce zan cire tallafin mai, to kai ma sai ka tallafa shi a gefe. Misali, me ra'ayinka da Palestine? Za mu taimaka musu? Kun ga South Africa ba su da ambasada na Isra'il. South Africa, Mandela ya bar musu wasiya, ya ce matukan Falastina ba samu 'yancin kansu ba, to shi kanshi bai samu 'yanci ba daga wannan shekara 27 da ya abu. Mandela. South Africa ta ce ba ruwanta da Isra'il, to ya za a ce mu wanda musulman da ke Najeriya sun fi mu ce muna gani a gabanmu ambasadan Isra'il ya zo kuma a tattarbe shi da hannu biyu, a miƙa musu abu, a ce za a buɗe wani alaƙa tare da su a cikin wannan yanayin da suke kashe muna yan uwa a Palestine? Za a buɗe musu ƙofa su kawo muna noma, su kawo muna tsaro, su kawo muna kaza. Muna kallo domin mu ba iya surutu ba. Akwai gari Bolivia, sun yanke alaƙa da Isra'il, suka ce ba za su iya ganin haka ba, ana kashe ɗan adam kuma su ci gaba da Isra'il. To ya lokaci ya yi, ba za su iya ba. Mu ina 'yan siyasan mu da suke magana abin da ake wa Falastinawa Isra'il, cewa yanzu ya isa mu yanke alaƙan jekadanci da ƙasan Isra'il? Wa yake magana wannan? Ko da yake akwai wata hikima kuma, masu kuɗinmu su je embassy na Isra'il su kai passport ɗinsu lokaci in yaƙi ya tsaya. Ina za ku? Za mu je Baitul Maqdis, za mu yi sallah. Zuwa wurin nan zai raya wurin, kuma a san cewa na musulmi ne, kuma cewa in an taɓa masallacin nan an taɓa musulmi ne gaba ɗaya. Saboda haka akwai abubuwa da za mu iya yi. Ban so in ji daga baya yaranmu da sun je Irin ƙungiyoyi na ƙasashen waje sun je, ko Fatah ko Hamas ko Alƙa'ida ko Taliban ko wasu, su ma yara hamasa ta ɗauke su, su fara cewa su ma mun zama Hamas ko kuma mun zama Alƙa'ida ko mun zama Taliban. Baka buƙatar wannan abubuwa. Abinda ake zama, abinda ake so shine wannan ƙasa, suwa suka fi yawa? Suwa suka fi yawa? To kada ku yadda mulki ya fita daga hannunku. Shine addininka. Kada ku yadda duk wani abu da za a yi mulki ya fita daga hannunku, domin ta hanyar mulkin nan ne ake cutanku. Yau da muna da shugaban irin Murtala. Murtala, kun san lokacin da ya ga Amerika na sa hannunta a cikin Angola, suna taimakawa 'yan tawaye, ana kashe mutane, inda kusa abin da ya faɗa. Mazaje ne wanda ba sa zuwa. To saboda haka ku haɗa kanku gaba ɗaya, ku san me maslaha ku, sannan kuma ku yi ilimi da karatu. Ilimin nan kuma kun gani yanzu, ilimi na ƙere-ƙere da shi ne ake cutanmu. Yau Isra'il me take da shi in ba jirgin sama ba da motan abun nan da bama bamai da wayan na duka? Da wani irin ilimi ake yin su? Da ilimin science ko physics and chemistry, da shi ake yaƙi yanzu. Saboda haka ku tsaya kuma ku yi wannan engineering, kuma ku iya wayannan kere-kere, ku iya noma, ku yinka kare kanku, ku iya medicine, domin yaƙi ma in baka iya agajin wato wanda ya ji ciwo ba, don yawan mutane suka ji ciwo sai ku ga zuciya ta karye. To duk dai abin da yake wajibi bai cika sai da shi, ya zama wajibi a kanku. Ta hanyar nan ne za ka iya taimakawa kanka, ka taimakawa kuma Falastin, kuma ka taimakawa addini, kuma ka san kana kan hanya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.